Harufan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Dan harufan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Hayyil mumitu buwayi awwal wanda ba shi da sani, mai yin abin da yake so sanda ya so, gwani zulmanni, mai mai da babu akwai sannan ya mayar da ƙauye birni. Bawanka ne mai rauni, Allah maraya ne ni. Yau mutuwa ta yi mummunan duka, ban mance shi. Rabbu kai salati da sigar nan ta cikin Salatul Fati, ka hada da nau'o'i na salatai nan ga nurin zati. A ciki ka sa mafakar bayi shurafa'u ahal baiti, sirrin gidan maulati kuma zinatul hadarati, sannan ka sa da sahabban zuljahi maje al'arshi. Mai Muhammadil mukami, taskar masu tsarki da girma, teku mai kwararo madadi da imdadi na gyara makoma. Hujja agun masana Allah, jikan Batulu azima, mai taimakon Islama, sarki yawan alfarma, Shehu Ahmad Tijjani, ina da darabuwa a jikin shi.
Dan harufan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Na gaida Shek Abdul Qadir Jilani Albagadadi, jikan Imamu Hassan da Imamu Husainu, gwarzo shahidi. Dan tsatson Sayyidi Ridal Askar Barhama ainihin muradi. Shehu, kai ne kake da kundi na tasarrufi ga muridi. Shehu Alfulati da damun mai jirgin gana wai tashi. Wani lamari ya faru da ni wanda ban yi sabo da shi ba. Tirran Litinin nake jin canji, ba na ciwon jiki ba. Ba abin da ke min daɗi, ban san mai ya faru da ni ba. Gashi ba bugun azumi ba, ban zamo cikin hayyaci ba. Ran Laraba sai abun ya tsananta, na kasa tantance shi. Ran Alhamis na ji saƙon bayan alfajir ya keto, baban gida Dutsen ma ne ya kiran ya ce ka zamanto mai haƙuri, mutuwa aka yi kasanta ta iya kwanto, to gidan yau ta halartu, ba wai bare ko kwanto. Ta ɗau Sharif Rabi'u, saƙon ya zo ta gun ahalin shi.
Dan harufan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Na fito gida babu takalma, na kira su Alhaji Sani, shi da Sabi'u Lasdon, sannan har Alhajin Musaini. Muka kama hanyar Kano daga birnin Jos cikin alhini, ga jikinmu ya gama rauni, dukkanmu ba mai sukuni. Mun tsaya samu naka mai daɗi daɗi ma mun ɗauke shi. Allah ka dubu maraici na yau, mautu ta rikita ni, ta ɗauke wanda yake jimirin setin mutum mai rauni, mai haƙuri da irin wautar mu ya warware rudani, kuma yayi ta ba mu mazauni a cikin sahihin birni.
Domin mu rayu akan turba ta Ubangidan Bintu Jahashi. Wanda ko da yaushe muke ta'arar rigar jikin shi mu sanyo, zarfe tsaraicin mu sannan har wasu sirrika su kwaranyo. Mu faɗa da faɗar shi dan shi'ira a gurin shi ne muka koyo. Yau mutuwa da ta juyo sai ta ɗauke mai mana goyo. Duk cikin mu an rasa mai natsuwa wanda zai tsaya rarrashi. Kowa cikin ɗimuwa yake, manya har da yara da mata. Duk mun fita a hayyacinmu rannan mun gamo da jarabta. Ga abin kamar wasa, shehin nan wanda ke mana gata, mai jami'a makaranta.
Shi za a kai makabarta.
Mai jami'a makaranta.
Yau shi za a kai makabarta.
Na ga wai mai jami'a makaranta.
Wai shi za a kai makabarta.
Na shigo na gan shi na sumbace shi, gani nake zai tashi. Na ƙara kallon shi sai na ga shehi kamar yana numfashi. Ji nake kamar zai kira na a sanda na durƙusa a gaban shi. Gashi kwance masu yabo da salatin ɗaha sun zagaye shi. Rabu in ya so sha'anin shi, ban shawara don isar shi. Da shawara aka nema da shu'ara umum fanshin shi.
Dan harfan da ke diwani.
Dan sirrin salatul fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Shehi ya kafa mu a annabi ne mafakar su Shehu Jazuli. Yayi ayyuka dawwamammu wanda cikinsu ba matsaloli. Bakuwarsa ke tabbatarwa zukata bayyanar shi a fili. Duk wanda ya yi wasuli zai gane tanki da kwali, ko ruwa yake so ya tara ya san inda zai ajiye shi. Shehi ya faku ‘yan uwa, amma ba ɓangaren mamata ba, dan ginin da ya yi na ƙwarai ne ko shedan ba zai ruguje ba. Rayuwar shi rayayya ce ko ba ku gane mai na faɗa ba, aikin shi bai gutsire ba, abadan ba zai dakata ba. Sadaqatu jariyan da ya yi Allahu kaɗai ya san adadin shi. Cikin dawawinu ya rayuwa to dausayi na muhabba, ba mai fuffukan da ba fiffiken sharifi ya je ya araba. Ɓangaren yabo babu motsin da ba da shi ake sha'ani ba, wanga lamari ku yi duba da na ce da ku bai kau ba, shi kaɗai yake motsi bisa kan kadamin muke mara amshi.
Dan harfan da ke diwani.
Dan sirrin salatul fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Ko sufar shi shehi ishara ce nuni ga mai imani, ya rayu ne kan ƙarfafa adalci da yin ihsani. Yan amutin shi ko ina shi yare ne su ne da yaƙini, duk hankula su biyo ni.
In ƙara buɗe bayani, hasken Shek Inyas ba shakka ya wanzu ne a jikin shi. Da ko gidan maluma ma akan ji kasasuwan ɗan ƙwairo, attajirai masu sa'ar ko da in ya ƙare su taru. Da zuwan Sharifi ya yaƙi abin da irin yaban da ya reru, barhama ne ya kwararo, yanzu ɗakuna har da tsoro, kasuwa, gidaje da ofis zaka ji baituka ke tashi. Masu tabbata a ɗayan da ya tabbata gun ɗayan ta ilahi, sun tabbatar da ɗayan tarshehi a da'irar nan ta mahi. Mai san ganin alfijir ya tsaya ya jira zuwan asubahi, zai riski zance sahihi na ƙwarai da zai ci da ruhi. A gidan Sharif Rabi'u Allah ya tara al'amarin shi.
Dan harfan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Wani ko yana raya gawa ne, rai bai yi amfani ba. Wani ko da kai aka rufe shi ba za ka ce da shi mamaci ba. Amma hijabi yana ga waɗanda ba su yi mu'awwali ba. Mai ido ba zai ga daban ba, sai dai in ba zai faɗa ba. Idan zuci ba na kaba da dabba ma tana da kamar shi. Mun shigo ajin jarabawa, yanzu ake gwajin imani, dan za a tantance masu ruzul na ƙwarai su samu yaƙini. Wannan karatu da zurfi sai mun sa kula ikiwani, tafiyar mu kar ta yi rauni, kuma kar mu tauye ma'auni, kar mu manta yadda Sharifi ke koyar da mu darasin shi. In ba da gaskiya kai ba, wasu za su samu kari ba. In ko hakan ya kasance, to an kaurace wa turba. Mun tsinci dami a kala, ba wani ƙoƙari muka yi ba, ba gyara gonar da mu ba, bai kamata mu yi fahari ba. Mai barin jami'ar Sharifi ya yi failing a exam din shi.
Dan harfan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Ya bai wa shu'ara'u assignment ne, Sidi bai kaurace ba. Ya ba mu igiya guda mu riƙe, bai bar mu mun rarrabe ba. Ya sa ido ya ga wane ne a cikin mu, bai fanɗare ba, bai nuna shi wane ne ba, bai nuna son zuciya ba. Aikin da ya ba mu mun ci amana tai da mun ƙetare shi. Shehi duk da ya yi wa fati ba tenuwa ba ne matsayin shi. Duk zamani a fahimta zai tafi ne cikin kadarin shi. Bai sarrabo ko da ce to ya ba ayarin ahalin shi. Halara tana haskaka shi, shi da duka al'amarin shi. Duk mai ido ya gane muhabba ce ta ɓoye ganin shi. Tashi ta yi kyau ai Sharif Rabi'u jikan Muhammadu Gali ya samu katimun sa'ada mai tsadar ƙurewa misali. Kutuna da zancen Maulana Shek Dr. Yusuf Ali, ya ga daha ainul kamali, ba a barci ba ne a fili, ya zo ya ɗauki Sharif Rabi'u Usman da hannayen shi.
Dan harfan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Jakadan alara na gaske Uban ɗakin shu'ara ukayi, ka gwada wa sha'irai hanyar da ba kwana kuma ba ƙayoyi. Ko an bi ko an kibi, tabbas maula ya ka sauke nauyi, ya rage gare mu ko bayi, shawarar da na ba mu tayi, mu zage mu kwaikwayi halayen shi mu ƙetarewa haushi. Ɓangaren muhabbar ma'aiki ya yi nutso cikin halarori, kuma ya tsiro da tsirin tsarin nau'in yawan zikirori. Taskar yabon manzan Allah aya cikin surori, maulaya mai nasarori, guntun kuɗi haɗarori, ya ba mu kyautar abin da yake kore ababen haushi. Tammat anan zan takaita, Allah ka sani zuciyata, ƙaunar Sharif Rabi'u Usmanu Baba ta mamaita. Na durƙusa a gabanka ina roƙo ka yi mata gata, ya mai mazaje da mata, kai ne kake haskaka ta. Shi ko Sharif Saleh aiki nai, Allah ya roƙe ka ne shi.
Dan harfan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Dan harufan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.
Dan harfan da ke diwani.
Dan sirrin Salatul Fati.
Kai rama ga Sharifi Rabi'u Allah duk bugun numfashi.